أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد بن عبد الله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وكل من تمسك بسنته وحكم بشريعته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Al'umman Jam'iyyatul Hidaya, barkamu da daidai wanga lokaci. Gaisuwa mu musamman zuwa ga maluman wanga jam'iyya, almajirai au jama'a na wanga jam'iyya, dukanku Allah ya saka muku da alkhairi, sa'an kuma shugabanninmu da masu kula da tafiyan yadda jam'iyyar yake. Bayan Allah, mun shigo irin shigo wanda muka saba tun shekarun baya. To tafiya ta yi tafiya, Allah ya jarabce duniya da aroban nan da muke kiran shi corona. To shi ya bari wayansu abubuwan da muka saba yi muka yi rauni a ciki. Jam'iyya ce wanda yake aka kafa shi kai da kai, mukan shigo don neman gudunmuwan jama'a, mu gina masallaci, mu gina rijiya, makarantu, masu lafiya mu ɗauke su zuwa ga hospitoci. Akan haka muke shekaru da dama har zuwa kwanakin da yake Allah ya jarabci duniya da wanga bala'i. Aka ga cewa kamar mun daina yin wayannan abubuwa, ba dainawa ba ne, masu tallawan ne ba hali. To saboda shi shine mu ma muka sassauta mu kira kaɗan dai har lokaci ya kawo kansa. Akan haka mun gode ma Ubangiji Jalla wa'ala, mun gina makarantu biyu, haka kuma muka gina masallatai, yau mun samu 14. Muka gina rijiyoyi tunda muke 20 muka soma kidaya, da wayansu suka zo muna da shawara, yau haka mun samu 55. Bayan haka akwai wayanda muka doke su muka kai su likitoci da dama. Jama'a, kun yi ayyuka mabambanta kuma dukansu abin yabo. Allah ya yabe ku nan duniya kuma ya saka muku da alkhairi ranar da za mu haɗu da shi. Kafin mu yi sallah, malumanmu da suka saba shiga bayan gari suna musultar da al'umma sun shiga sun musultar da wayansu jama'a da za mu turo bidiyonsa ku gani. To bayan musultar da su, matasa ne mafi yawansu, aka ga cewa kamar ya dace au ya kamata a ce an gina musu masallaci don a yi a hada su a cikin wannan musulunci. To shine aka shigo da wannan magana, muka ga cewa ba za mu iya mu jinkirta kuma ba, face kamar yadda da muka saba irin abubuwa haka muka fito mu gaya ma jama'a tsakanin wata 2 ko wata mu iya mu sayar da masallaci. To muka ga cewa ya kamata mu komo, al'umman halwayo suna nan tare, lamari ya barin aka daina, kuma mun gani al'amura yana komowa kamar da. Saboda shi al'umman jam'iyya shigowa ga shigowa ne na kira. Bayan Allah ana buƙatar nan jam'iyya mu gina mawayan nan bayan Allah masallaci, ya zamanta masallacinmu na 15. Jama'a, kira ni ana kiranmu mu gina wanga masallaci, kowa ya ba da taimako kamar yadda muka saba. Kada ki rena abin da za ki bayar, kada in rena abin da zan bayar. Yadda muka saba ba da kadan kadan, idan muka sa hannu haka insha Allah nan da nan za mu nuna muku somawa wannan masallaci. Da fata kuma zan sake dawo in akwai rai da lafiya ba da jima ba, nuna muku ƙarshen wanga aiki. Allah ka sa mu cikin wayanda za su talla a cikin dukiyoyinsu. Saboda shi jama'a mun buɗe wannan soso na gina wannan masallaci, kuma insha Allah za mu soma shi ba da jima ba, kuma Allah ya sa mu ga ƙarshen shi. Bayan Allah, kamar da yadda muka saba, akwai wuraren da muke baba na kudadenmu, saboda lokaci mun doka lokaci da yawa ba ma yin irin abubuwa haka. Idan wayan kunsu kada wayan su su manta wuraren da ake bayarwa. A ta Saudiya, kamar yadda muka saba, mazaunan Makka akwai wurin da kuke bayarwa, shine wurin Ummu Muhammad halwa, ita ce mai karɓa. Haka ko wayan da ke Ta'if da makusanta da Ta'if, Hajiya Halima ita ce mai karɓa. Wayan da ke ta Madina, Ummu Yunus ita ce mai karɓa.
Haka kuma akwai wayanda ke bayar a Jidda, Hajiya Zainab kenan, Maryam kuma wayanda ke bayar ta Riyadh. Wayannan duka ba su canja ba. Masu bayar a ƙasashen Afirka kama Najeriya, muna da mai karɓa a Lagos, muna da mai karɓa a Kano. Idan muka zo ƙasar Ghana, haka kuma muna da mai karɓan dan wama Abdulaziz, ana iya kuma a ba malaman mu Malama Zulfa, za ta kuɗi zai shiga hannunmu. To jama'a, wayannan su ne masu karɓa. Idan muka shiga a wuraren Europe, a kasan Germany akwai masu karɓan wayanda ke da zama Hamburg, akwai wata bauya Allah mai suna Hajiya Muni. Haka kuma masu Berlin, ta wayanda ke ta Berlin akwai mai karɓan Bilal Keke. Sa'annan kuma akwai Basira yau, ita ma tana cikin masu an samuna. Jama'a, wayanda ke ta Holland akwai Atika Mande, tana cikin masu an samuna. Akwai wanda mu mai suna Mahmud. Wayannan bayan Allah duka, duk wanda ke son ka ba su baka samu yani lamban su ba, kana iya kai magana da ni insha Allah. Idan muka zo ta wuri Italy, akwai masu ansan Aziz Magazi, shi ma yana wuri. Akwai Malik Ture, shi ma yana cikin masu ansan. Idan muka je ta Belgium, akwai Ubaida Mande, ita ma tana cikin masu ansa. Akwai Ilyasu Brussels. Wannan su ne garurukan da muke da wakilai da suke ansa muna. Da mafi sa'an nan kuma sauran garuruka da kukan so ku bayar, misali kamar kasan Amerika, akwai bauya Allah ga Hajiya Hassana daga Niyau, ita ma tana cikin masu karɓa. Wayannan duka ba mu sake ba, suna ke karɓa har wa yau, saboda yau da kullum, yani lokacin da muka ɗauka ba ma kelan sunan nakin su mai yiwa ne da yawa mun manta. So shi suna ne masu karɓa. Wanda kuma kake son bayarwa ko kike son bayarwa ba ki san wane ne zaki ba ba, mutukan da kina cikin wanga jam'iyya zaki iya ki magana da ni insha Allah, zan nuna miki yadda za yi kuɗi ya shiga hannunmu. Masu mazaunan Birtaniya, UK kenan, kuna iya ku yi magana da ni in zama mai karɓan a wuri insha Allah. Wayannan su ne masu karɓa. Bayan Allah, muna kiran ku zuwa ga wanga aiki. Allah ya taimake mu. Kamar yadda muka fito muka kiran ga, kafin sati 2 ko 3 za mu fito muka karanto muku kuɗaɗen da ya shiga hannunmu, kuma za mu sanar da ku ranar da za mu soma aiki insha Allah. Wannan shine kiran da muka fito yau mu kira al'umma kamar yadda muka saba. Da can ba ma taba irin wanga kira mu yi shakka da abin da zai shigo hannunmu. To amma saboda lamari ya sake, to muna fata Allah madaukakin sarki ya wadatar da dukkanmu da muke jam'iyyar ga, Allah ya biya bukatunmu na alkhairi. Jama'a, mai kiran ku shine sakataren jam'iyya mai suna Abdul Wahab. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.